جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 205 a cikin mu na Jawahirul Ma'ani, wanda insha Allah subhanahu wata'ala za mu ci gaba da wasiƙan da Shehu Tijjani ya yi wa mutanen Fas 'yan kasuwa. Wannan ma kutiba bihi yana daga cikin abin da aka rubuta. Ila babi ahababi, zuwa ga masoyan Shehu Tijjani, min tijjari Fas, daga 'yan kasuwan Fas. Wanda suhu nassin wasiƙan بعد البسملة والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. Bayan ya yi bismillah salati da aminci wa shugaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce, bihamdillahi jalla jalaluhu, da godiyan Allah ya ɗaukaka ya buwa waza kibriyahu ya girmama wata ƙaddasat sifatu wa asma'u, sunayensa da sifofinsa tsarkaka. Ya ce, yasil kitabu, wannan leta tasadu ila yadi habibina, zuwa hannun masoyinmu, warafi laƙadari, maɗaukakin daraja, wal makanati, da matsayi, min ƙulubina, a zuciyarmu, shine fulanun bin fulani, wani dan wani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Amincin Allah ya tabbata a gare ku, wata hiyatu wardawanu, da gaisuwansa da yardansa. Min katibi ilaikum, wanda ya rubuta shi zuwa gare ku shine muhibbukum, masoyinku, al-abdul faqiri, ba mabukaci lallahi, Ahmad bin Muhammad Atijani al-Hassani. Wa badu, bayan haka, fa nasallallahu lakum, na roƙa muku Allah jalla jalaluhu, ya buwaya ya ɗauka, wa azza kamalu, ya buwaya ya cika, an yu'amilukum fid dunya wal akhirati fadli wa ridahu. Amin. Allah ya muku mu'amala duniyanku da lahiranku cikin fadalansa da yardansa. Wa yanzu rafikum bi an yardahu, Allah ya kalle ku kallo irin na yadda, wa inayatuhu wa mahabbatu, da kallo irin na inaya da kallo irin na soyayya. Duk irin wannan kallon, in Allah ya maka kallon yarda, rida, inaya, muhabba, ba rubuta maka komi sai alheri. Ba rubuta Allah kamana. Wa inayatu wa kilatu hifzu wa wulayatu, Allah ya maka, ya muku inayarsa, ɗaukan nauyi, kiyayewa, jibantar lamarinku, fi jami'i taqallubatikum, cikin dukkan juye-juyenku, wa harakatikum, da harkokinku, wasu kanatikun, da zamanku. Wayan ya kafiyakum sharra ma yati bil laila wan nahari, Allah ya riƙe muku sharrin da zai zo cikin dare da rana, min jami'i wa ma yunafi, cikin duk abin da zai kore kamala sururi, ya kore muku cikan farin cikinku. Yalihi ila mukum, to zan faɗa muku, amma katabtun ilaina, abin da kuka rubuto zuwa gare ni, min shakawa kum, na daga kai ƙaranku da kuka kawo, bi tsaye malikun lissa'ilina, idan kun zo, idan masu bara sun zo ko masu tambaya sun zo.
Yawan kawo, ce misali masu yawan bara sun zo sun kawo, shine suka kai karan wajen Shehu Tijjani. Sai ce to abinda za ku yi shakawanku biya dai malakum lissa'ilina, ba da duke ku da kuke masu bara, wa mudaiqatum lakum, da yadda suke kuntata muku, wa da mudaqatukum liradihim, da yadda ba ku da yadda za ku yi ku kore su. Falam, to ku sani, ya akhi, ya kai dan wana, annaka fi hadha hali mudarrun bi nafsika shar'an wa taba'an. A cikin wannan hali kana cutuwa da kanka shari'a da ɗabi'a. Amma min jihatin shar'i, a ɓangaren shari'a, fa inna Allah ta'ala zakara fi kitabil azizi, Ubangiji ya faɗa cikin littafin sa maɗaukaki, hasma da ibadul mukhlisina, Ubangiji ya yabi bayansa masu ikhlasi bizulfa minu, kusanci da su. Kala iza anfaqu lan yusrifu, idan za ku bayar kar ku yi israfi, walan yaqturu, kuma ku yi qabru, wa kana baina zalika qawama, ku yi abin da za ku iya, kar ku yi abin da ba za ku iya ba. Eh, wa qala ta'ala, Allah ce wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar dan zatin Allah, wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, kar ku jefa kanku cikin halaka, ku yi aikin ku bayar gaba ki ɗaya ba za ku iya ba, ku yi yanda za ku iya ku kame. Wa qala subhanahu wa ta'ala li nabiyhi wa rasulihi, Ubangiji ya faɗa wa annabawansa da manzansa, wa habibihi, zababban sausafihi sallallahu alaihi wasallama, baji tsarkakekkensa, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, kar ka sanya hannayenka su zamo ka bayar ka riƙe hannu haka, ma'ana farigan baka da komai. Wala tafsidu a kullul basti, kar kuma ka bayar ka shimfiɗa, kar ka riƙe hannunka gaba ɗaya. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, daga kai sai kai dan gola ke cewa ko rikon gola wa kuɗi. Wala tafsidu kullal basti, kar kuma ka shimfiɗa ka ce gashi nan a kwashe. Fata da maluman mahsuran, to za ku koma ka zauna kana zargin kanka, kuma akwai hasara a ciki. Wato falzamu alwasta kawai. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ya ce wa ati zi qurba haqqahu, duk makusan miskini ka bashi, wanda ya zo yana neman taimako matafi ka bashi. Wala tabzir tabziran, kar kai almubozaranci, ka bayar kawai a anyhow misali, ba haka aka yi ba. Min almubazirina, domin mai tabziri kanu ikhwana shaitan, yan uwan shaitan ne. Wa kana shaitanu li rabbi kafuran, ka san shi kuma shaitan mai kafircewa lamarin Ubangiji ne. Saboda haka almubazaranci aiki ne na shaidanci. Wana ha manzalla ya hani an ida'atul mali, kar mutum ya tozartar da dukiya, wa luzumi hibzi, da lizintan kiyaye shi. Huwa amrun, al'amari ne ijtama'at alaihi al'umma, al'umma sun haɗu akan haka. Kar a yi tabziri, kar a yi sakaci, kar a yi guluwi, kar a yi basdu gaba ɗaya. Wala na'lam bainahum fi khilafun, a cikin al'umma ba mu san wanda, wala na'lam, ba mu san wanda ya ce ba haka ba, a'a yi bazaru kawai, a'a ba mu san haka ba. Haza wannan wa qad samita alfazul qur'anul karim, mun ji lafazin qur'ani mai girma, allazi la yati batilu, wanda barna baya zuwa min bayna yadihi wala min khalfi, ta gaba gare shi ko ta baya gare shi. Walaysa laka, babu abin da ya saura gare ka illa sam'a wa ta'atu wattiba, Sai dai ka ji, ka bi, ka ji, ka bi, sannan ka yi koyi. Fala tanhamir fi da'il mal hatta tanta ila tadbiri. Komi da za ka yi wajen ba da dukiyan, ka dinga yin tadabburi ciki. Fataqo fi ma harramahu Allah ta'ala. Idan ka in ka ki, to za ka faɗa gurin abin da Allah ya hana ka kuma. Wala tamsuk yadaka an ita'in, kar kuma ka zamo marowaci, hatta tanta ila al-bukhli, har ya ja kai ka zuwa gorowa. Fa innahu mazmumun shar'an wa taban, shari'a ya zargi ruwa, ɗabi'a ma ta zargi ruwa. Wa kun fi wasu al'amraini, ka zama tsakanin kyauta da tsayawa. Albahilu, albuhulu wa tabzir, tsakanin buhulu tabzir, a tsakanin da ka tsaya. Yani tawassat fi zalika, ka yi wasu, ka zama ka tsaya tsakiya. Wa'adi lillahi bi qadari ittisa'i malika. In za ka bayar, to ka bayar gwargwadon yalwan arzikinka, wa qadar masrufika, gwargwadon sarfa masrufinka da sababin da ke faruwa fi kulli lokacin, a kowane lokaci, ba za ka sha wahala ba. Amma ka ɗauki abin da ba za ka iya ba, za a sha wahala, ko ka ɓata aikin da kanka. Ba ma haɗi cikin haka. Wa mun kana inda hamsuna ƙinɗaran, wanda yake da ƙinɗari 50 min al-ma'hudi indakum, wanda yake ajiya wajen ku. Wa kana kasir al-ahli wal iyal, yana da yawan dukiya, amin, yana da yawan iyalai da ahali. Wa sarrafa lillahi fi kulli min misqalan, a kowane rana zai iya amfani da misƙali ɗaya. Ajiza ya yi masa. Walam ya ɗalibi huquqil mali fi shay'in, ba a nema wani haƙƙin dukiya a kansa na wani abu ba. Fa in zada, idan ya ƙaru, fa in zada, in ya ƙaru, wuɗiya kulle yamin misƙalaini, zai iya ƙarawa ya ba da misƙali biyu. Faƙada aka sara latsa, to ya yawaita bayarwa. Wani zada, in ya ƙaru, ala misƙalaini, akan wannan kulle yamin a kowane rana, faƙada haraja ila tabzir, to ya zama tabziri kenan, bazaru kenan. Wa haza fi ghairi sa'ilin ataka jayan, amma wannan ba wanda ya zo maka mabaraci mai jin yunwa ba, a wannan iyalinka ake magana. Karkashe dukiyan ya zama haka. Amma wanda ya zo maka jayan ya talibu hubzatan, wanda ya zo yana jin yunwa, yana neman gurasa ɗaya ko gurasa biyu, a kulu ma minan lawahidi, wanda za ka ce da shi daga ɗaya ila isnani ila salasa, zuwa uku, fala sabila liradi, wanda ba za ka kore shi ba. Manyan wacce ne ya zo yana neman abin da zai ci, wannan ba ibzari ba ne. Amma wanda za ka ba shi dukiya haka, to sunan shi zai kai ibzari. Wayan zada ala zalika, in ya ƙaru, fala haraja alaika fi ma tamna'ahu min al-idai, babu laifi a gare ka ka dakatar da shi in baka ba shi ba. Fa in ja'aka amma yazidu ala haza, in ya zo maka da abin da zai karu akan wannan, fa qul lahum, kace yaftahu Allahu alaina wa alaikum, kace Allah ya hada ka da rabonka. Mu Allah ya hada mu da rabonmu. Bayan zakara laka waje Allah ta'ala, idan ya ce don Allah ka yi mun wajen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, in ya haɗa ka da Allah da manzansa, fa'adihi min auqatin ila auqataini, ka bashi auqiya ɗaya ko biyu. Wala alayka fi ma wara zalika, amma in ya ce yana neman abin da fi haka, ka dakatar da shi. Fafas hazal qadari, ka kiyaye wannan kadarin. Wata ne bi tahsini malika, Ka kiyaye da kiyaye dukiyanka mina talafi, kar a kare kare. Fa inna malaka bihi yasunu imanika billahi, domin dukiyar taka shine zai tsare maka imaninka kuma ta wajen ta nan. Fa ina atalabtahu, idan ka rasa dukiyan, atalabta imanika billahi, ka rasa imaninka a wajen Allah. Dalili, fa inna huwa qafil amri, ya zo cikin labari, anna minan nasi man la yaslu imanu illa bil gina, akwai a cikin mutane wanda dukiyarsa ba ta samuwa. Anna minan nasi, daga cikin mutane kai waye fitsari a tsaye, kukun ba ku hana shi ba. Ya yi fitsari a tsaye kuna gani? Allah ke. Anna minan nasi man la yaslu imanuhu, a cikin mutane akwai man la yaslu imanu, imaninsa baya yiwa illa bil gina, sai yana da kuɗi. Eh, in bai da kuɗi to zai kafirce. Wata faƙara, da zai zama fakiri la kafara, zai kafirce. To kaga a yi masa maneji ya riƙe ɗan kuɗinsa, yana shafawa yana tafiya, yana shafawa yana tafiya. Wala lahu ya qusu alayka hikayati akabirul awliya, watakila wani zai gaya maka cewa ai gawa ne ya ba da dukiyarsa gaba ɗaya. A'a, kar ka ɗauki, ba kowa ne yake ɗaukan abin da wani yake ɗauka ba. Wani gaba kiɗe zai bayar, gaba ɗaya zai bayar ba komai, amma wani in ya bayar to zai kafirce. To kaga gara lallame a lallabe shi ya ƙare da imaninsa dai ko. Walallahu ya qussu alayka hikayatu akabir al-awliya wa ifradihim, wanda suke kauce suke nan manya ne fi dayil mali, su ba da dukiya ta tabraga aidihim min kulli shay'in, su ba da dukiyan su tafi da shiga baki ɗaya, ɗalaban wannan wajen nema litta'asiki bihim. Wala yaqussu alayka, kasu gaya maka haza, ba kowa za a gaya ma wannan ba, illa jahilin bil lokaci, sai mutumin da ya jahilci me lokaci wata sarifu ko waye wanda suke cikin lokacin. Wa jahilun, ya zama jahilin bi ƙa'idar shari'i, da ƙa'idodin shari'a wa usuli da usulinsa, fala taltafit ilaihi, kar ka waiwaya ka saurare shi, wala tubali bihi, kar ka damu da shi, min junudi shaitan, yana daga cikin runduna na shaidanu. Li'anna al-awliya, su waliyan, allazina yazkuruhum laka, wanda ake gaya maka su, garkafi bari laqini, su sun shiga kogin yaƙini ne, wa tauhidin, sun shiga kogin yaƙini na tauhidi, bayyana yadda haƙƙi subhanahu wataala, su suna nan a gaban Ubangiji ne, la ya tarfi qulubin gairi, ba wani abin da suke ba wani abin da suke tunawa in ba Allah ba. Ka kuma a ɗauke ka na rarrashin ka a kai ka kujera, ai ba zai yi ba, kaga za ka kafirce kenan. Wala yaltafituna li gairi, ba sa waiwayawa su kalli wani, fi kulli harakatin wasu ne, cikin dukkan harkansa ko sukuninsu. Li'anna sahaba hazil martabati, ma buta wayannan martaban, ashabul inayatil azimati min laqi, masu girman inaya ne a wajen Ubangiji. La yatarkum farigina, Allah ba birin su haka, bal yasuqu ilaihim al-amwala, Allah yana koro musu dukiya min kulli jihatin, ta kowane fuska, ala ridal halqi, da wajen yardan halittan, aukare haminu, ko da sun ki sai an tura musu dukiya, al'umman da su kawo musu dukiya. Wa ma zalika, a cikin wannan, hum ala basirati min alhaqi, su suna cikin basira daga Ubangiji, sun sani Sun san Allah, ya lamuna minhum, sun san Allah ligamidi ilimin laduni, saboda suna da shiga, sun yi zurfi a cikin ilimin laduni allazi wahabahu Allahu lahum, wanda Allah ya ba su. Inna kullu ma yajibu minhum faragahum, duk abun da ya wajaba da gare su na faragin su mina duniya, daga duniya, wa tafriqahum anhum, da rabuwan su ma da duniya. Wai habbu lahum min alquwwati, Allah ya ba su kyautan ƙarfi na Asabar wa ridawul qini, suna da haƙuri, sun samu yardan Allah, suna da yaƙini. Inda ma tashtadda bihim alhajatu, lokacin da buƙatu ya same su ilal mali, ga dukiya, fin nawa'ib dahri, cikin dukkan juyawan zamani, wasu rufi da sarfinsa, hatta la yahissu bi alamin, ba sa jin wani motsi na wai dan ba su da shi sun shiga tashin hankali. Zalika la ihtiyaji, wannan buƙatan. Wa asabu hazil martabati, wanda suke da wannan martaban, la ilamu ahaduhum, ba a zargin ɗaya daga cikin su fita fiƙe duniya kan lafi satin wa'ida, ya rabu da duniya gaba ki ɗaya ba da abin da ke ciki, ba wanda ba wani abu na zargi a wajensa. Wa amma anta, amma kai, wa misalika, da irin misalinka, falasta lakum tilkar quwa, ba ku da wannan ƙarfin na wannan kyautan. Wa arif martabatan lati aqama Allah fiha, ka san martaban da Allah ya tsaye da kai a ciki. Wa qif inda haddiha, gunda Allah ya tsaye da kai ka tsaya nan. Wa tasarruf fi akamiha, kai tasarrufi cikin hukuncinsa. Wala tarqa bi nafsika ila maratib ahli hususi, kar ka hawar da kanka gurin da ba za ka iya ba, ma'abuta matsayin hususiya. Iz tunda lamarin laisan laka quwwatun, baka da ƙarfin su, wala qinum, baka da qinin su. Wa qad qila fil misal, an faɗa cikin misali, asilatu la tahmulu hamul jamali, ƙaramar dabba ba ta iya ɗaukan kayan raƙumi, ko jaki yana iya ɗaukan kayan raƙumi? Ai bai isa ba. Fa in aratta ta'adda ilayhi, idan kana neman ka yi ta'adda ta haɗa ɗaure ha, to dole za ka shiga, za ka faɗa. Wala quwwata laha, ko baka da ƙarfin alama turidu, baka isa ka yi ba, baka da gashin wance. A Hausanci ko ana cewa kai kitsan wance, to haka ne. Eh, wayannan lil shaytani la'anahu Allah, shi shaytan tsinannen Allah, lau makaran, yana da makirci hafiyan aboyi bi sahibul mali, ga duk wani mai dukiya. Izara Allah tiqiyahu, idan ya ga masu tsoron Allah, muqiman li'abir rabi, sun tsaya akan bin Allah, fi ma ya qadiru alaihi, abin da za su iya bayarwa, suna da iko a kai, kafan kasira min shari'i, to a sharrin shaidan sai ya turo, sai ya ci ai ga abokin kawa ne wancan, ya san yana tsayuwa a wajen Allah, ya kai kujeran da ya kai, sai tsokane ka, kai ma kai irin abin da yake. Saboda kuma masu dukiya, yana auna masu dukiya da wanda ba su da shi. Masu dukiya iri ɗaya ma tsoron Allah su daban. Eh, sai cuno shi mun ga misan fi kasirin min umuri taqwa, sai a ce shi ma ya gwada irin wannan. Waya rahu, sai ka gan shi fi zalika wannan mutma'innan bi malihi la yanza'aju, babu wani abin da zai taba shi in yi kyauta. Fa yati layinu, sai tsinanan ya zo masa bi makari lafi, da makircin sa boyayye, wai suqun nasi ilaihi, sai koro mutane da dalabul ata'i lillahi, sai turo su, ya ce ku je wajen su ku ce muku dan Allah. Eh, ku je wajen su ku ce muku dan Allah. Wai hauyi fi qalbi, shi kuma sai tsoratar da shi ya yi In ka kori wayannan bayin, sahadallahu alaika, Allah zai fushi da kai. Aw salabaka ni'matu, ko Allah zai ƙwace ni'imanka. Wala yazalu yastadrajuhu, ba zai gushi ba yana masa istidraji fi misal haza, a misalin wannan. Wa qasduhu, nufinsa an yi farika na hulmala, ya raba musu dukiya, li yazhaba dinahu wa imanu, dan ya lalace. Kai, shedan mugu ne, shedan mugu ne. Gashi kamar ya yi nufin Allah, amma ba Allah yake nufi ba. Kawai dan yana son ya raba ka da ɗan ƙwayan imaninka ne, saboda wancan ina mina nasi man la yaslihu imanu illa bil gina. Walau iftaqara la kafara. To wannan shine zai sa ka kai. Wancan kuma ya yi istiwa'i yana yin kyauta, wannan kuma za a zaga shi ya yi kyauta. Dan a in ya suka zo ka hana su, to Allah zai iya ƙwace ma dukiyan, Allah zai hana ka dan a bayar shi kuma ya lalace. Kai, mugu ne shaidan. Allah yake. Fala yazalu kazalika, shaidan ba zai gushe ba, illan ya kufanu, in bai kame ba, hatta ya farka jami'a malu, har sai ya raba dukiyan. Fai za farqahu, idan ya raba shi, waƙa ta shawshu fi qalbi, sai fara kunkuni a cikin zuciyarsa. Fa yuridu an yanfaqa nafqatuhu, sai ya nema ciyar da kansa, allati kana yanfaqa fi sa'ati ittisail mali, yanda yake ciyarwa na dukiyarsa na farko. Falaji da sabila ilaiha, kuma babu yadda zai yi ci. Fa ya tashushu wa tarwi'u lahu min ahli, sai bala'i ya faru tsakaninsa da iyalinsa. Ɗaliban lima ta da min tisa'i nafqati, saboda an nema abin da ya saba yana bayarwa kuma yanzu babu. Fallam ya ci biya, in bai zo da shi ba, alal amru bainahu wa bain ahli, bala'i zai tashi tsakaninsa da iyalinsa. Ila tisa'i suhdi wal ghadab wal adawati, shikenan sai fushi da fushin Allah da gaba. Fa kasuru alayhi dhiq, sai zuciya ta kuntata, wal gaizu, fushi ya kawo. Fala yajidu waqatan yazkuru fihi rabbahu, ba zai yi ambaton Ubangiji ba, yayi fushi da Allah ma. Wala yuwadi fi amrun min dati rabbi, bai da za ya biya Allah. Wa rubbama, yana yi wa aba alayhi fardu, za ɓata, zai jinkirta sallansa, farzu salati. Fa yahmilu zalika ala hadhi din min daini min nas, sai ce shi to ai bai ina ya za yi ma yin sallah mutumin da ban samu daman yadda zan ci ba. Shikenan sai ce zai je neman bashi wajen mutane. Hai, shedan mugu ne. Ala siddaini min nasi wai talafi fi nafqihi, kawai ya zo ya ciyar, ya ci da kansa. Eh, fan qaribin, a kankanin lokaci, ya hullu bil bala'u, sai bala ya sauko masa, walwailun da tabiyawa, Allah yake yi. Min adami wujudi, saboda bai samu ba, ya qadi bi dainin nas, ya karɓa bashin bai iya biya ba, sai kuma faɗa mummunan magana ma Allah da ya shi. Wa yasfi fi zumratil halikina, Allah ya kiyaye. Sai waye gari a cikin zumran halakaku, faqad talafa dinuhu wa qaduhu wa dunyahu wa akhiratu. Kaga yayi asaran addininsa, yayi asaran hankalinsa, yayi asaran duniyarsa, yayi asaran lahira. Fa haza muradu shaitan, wannan tarkon da shaidan yake sawa mai kuɗin da bai kai level ɗin da zai kyauta ya kyauta ba kenan. Allah ke fiyon kana ya ragau fi abin da ya kwadanta da shi mina idayi lillahi, a ce ya bayar dan Allah, wa da mani da a hana shi kumkar ya bayar din. Fasar hazal makar, to ka kiyaye wannan makarin. Ka gani, linnafsi aibun, lil fa'adi aibun, lil ruhi aibun, laysa fihi raibun. Aibu aibun, wannan aibin a ciki ne yake ciki. Linnafsi aibun, lil fa'adi aibun, lil ruhi aibun, laysa fihi raibun. To wannan aibin shine ake sawa a cikin shedan, daga jiki ne yake, daga cikin makaru.
Allah ya kiyaye. Hazar hazal makaru, ka kiyaye. Wa bi ma zakarna laka fi kifayatun, abin da muka ambata maka to ya ishe ka kai hankali. Wa ma ma zakartu lana, wa ma ma zakarta lana, abin da ka ambata mana min amrin auradika, na daga wuridanka, fa in qaddarta ala an tati bil fati lima ugulika, idan ka iya ka zo mana da salat fati mai ataini 200 bainan laili wan nahari, tsakanin dare da rana, za'idatun alama fil wuridil ma'lumi, ka ƙara ne akan wuridin da ka saba, babu laifi. Wajal fi yawmin wa lailatin, cikin dare da rana ka yi salatul fati mi'at marratin, ka yi subhanallahi min qaulika subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi mil ma alima wa adada ma alima wa zinata ma alima. Eh, kai salatul fati 200 da daddare bayan wazifan da kake kai. In ka iya wannan maganan ba kowa ba ne. In ka iya bayan wazifanka da laziminka shine zikirar wurin ma'alumi, Salatul Fatihka 270 ko, to da daddare kuma za ka iya kawo salatul fati 100 ko 200. To in ka iya babu laifi a matsayin ka ɗan kasuwa. To a yanzu kuwa ya kamata mutum ya dinga samun 2,000 ne. A yanzu dai ya kamata mutum a ce ya dinga samun salatul fati 2,000, yadda duniya nan ta rikice, yadda duniya nan ta rikice tsakanin dare da rana, duk lalacinka to ka gwada ka yi kai ka dinga samun 2,000, saboda rikicewan ya fi na baya. Kuma ka yi shi bibabbi, ka kiyaye shi yawa. Kai su ba wannan ba maganin Shehu Tijjani, magana yi magana ne akan maganin Shehu Tijjani yawa, ba wai na nufin na rusa magana ba ne, a yanayin halin da ake ciki ne a yanzu. Ai baya kai a shekara 2 baya nan ₦1,000 tana yi maka abu, amma yanzu fa shekara 2 yanzu fa a shekara 2 nan za ka yi au ka yi komai da ₦2,000, amma yanzu ka yi komi da komi, amma yanzu fa kaga abun ba zai ba da abin da ake nufi ba. To ka auna da mizanin rayuwanka na wancan lokacin da mizanin rayuwanka na yau. To mizanin rayuwanka na wancan lokacin kaga arhasu ya fi sauƙi ka samu wannan, yanzu kuwa ya zama galun, yana da tsada. Saboda ka auna rayuwarka da wannan, insha Allah inda ma mutum yana da hankali sai ya ƙara ya fi haka, saboda wancan lokacin talafu ne, wannan kuma lokacin talafu ne bibiki. Eh, Allah ke kai. Subhanallahi alhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi. Kaga wannan shine tasbihin iyakansa. In ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi, iyakan wannan to ka samu ladan tun daga mala'ikun Allah kafin Annabi Adam har zamanin Annabi Muhammad, iyakansa kenan. Wannan zan yi muku tafsilan ɗinsa ne saboda mala'iku tasbihinsu, mala'iku atajalu fiha man yafsidu fiha wa nahnu nusabbihu bihamdik. Ka gani, wa nahnu nusabbihu bihamdik ko Subhanallah, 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 wannan shine ainihin aikin mala'iku kafin halittar Annabi Adamu. Eh, subhanallah, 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 subhanallah. Lokacin da Allah ya yi Annabi Adamu, sai Annabi Adamu ya ce alhamdulillah. Shi ya fara faɗan alhamdulillah. Wannan tasbihin subhanallahi aikin mala'iku ne, walhamdulillahi Annabi Adamu ne, Annabi Adamu. Wala ilaha illallah annabi Nuhu alayhi salatu wassalam shine wanda ya fara tasbihin wala ilaha illallah. Na'am?
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Ah, la ilaha illallah. Yawa. Wallahu akbar shine aikin da Annabi Ibrahim lokacin da za a jefa shi wuta ya ce Allahu akbar. Da Jibrilu ya gaya wa manzon Allah ga aikin mala'iku, ga aikin annabi Adam, ga aikin annabi Nuhu, ga aikin Annabi Ibrahim. Sai shi kuma ya ce wala hawla wala quwwata illa billahi. To duk lokacin da Allah madaukakin sarki in ka faɗi wannan adadin, in ka faɗa haka, an baka lada tun daga zamanin mala'iku har zamanin annabi Muhammadu. Saboda tasbihin su kenan a jere. To nan kuma bayan wannan sai ɗaure sai ya zamo ashe ana yin wani abu, sunan abun ɗayu. To ɗayun kenan, mil'a ma alima. Kun gane? Mil'a ma alima. Mil'a ma aliman lahu ne. Cikin abin da Allah ya sani. Wada da ma'alima, da adadin abin da Allah ya sani. Wazinatu ma'alima, da nauyin abin da Allah ya sani. Kaga wannan shine ɗayu. Wato duk wannan abun duk cikin ilimin Allah an ebo maka a kowane guri, an haɗo maka a lokaci da kaga subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar adad ma'alima mil ma'alima zinata ma'alima. Wannan shine ɗayu. Na fatan an gane. Ɗayun kalaman kenan. To wannan famartin wahidatan guda ɗaya kawai min haza tasbihi, daga wannan tasbihin afdalu min istigraqi kal layla wan nahar fi zikrillah. Yafi afalalu, kaga afalalu yafi daranka da rananka kana ambatan Allah in ka faɗi wannan guda ɗaya. To ina kuma shi ka faɗa dare da rana. Kun fahimci magana? Ina kuma shi ka faɗa dare da rana, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar adada ma'alima mila ma'alima adad ma'alima wa adad mila ma'alima wa adad ma'alima wa zinatu ma'alima. To wannan kaga irin wannan kaga afdalu min istigraqi kan laila wa nahari fi zikrillah. Kai ta ambatan Allah, ba wannan ka ambata ba, ba wannan ka ambata ba. In ka ambaci wannan ɗaya to ya cancanta ka yi haka. To a nan shine za ka ga an ba da dama ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadri miqdar lazim adada ma alima wa mila ma alima wa zinata ma alima. An gane? Koyin tamsili da koyin salatul fati in ka shiga in ka komo nan, wannan shine aikin. Da tasbihat daban-daban za ka ga ana ɗora wannan, saboda an faɗi haka to shi a wajen Allah duk wannan abin da ka yi komin yawansa an tara a cikin ladanka, wanda in kuma baka faɗa ba babu.
Saboda innamal a'malu binniyati. Yanda abubuwan suke, ka ci mutum ya ci sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu, sai mutum ya yi shiru, shikenan ya faɗi sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu, shikenan an gama. Amma in ya ce hamdan kasiran wa tayyiban mubarakan fihi, shi kuma an ba da abin da in ka yi sallah sau 1000 ba ka faɗi wannan ba, to wannan abin da ka faɗan ya fi ƙarfin duk wa'incan gaba ki ɗaya. Sallanka kai na sallanka na shekara 1000 ma, domin manzala ya ce laƙar ra'aytu nifin wasala suna malaka, na ga mala'iku 30 da wani abu ya tabadaru na an katbi ajarhi kenan, suna son su rubuta yawan ladan, fa ajazu, ba su iya ba. Kagan ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu, shikenan an san ladansa. Amma sami Allahu liman hamidahu hamdan kasiran wa tayyiban mubarakan fihi, shi kuma kaga an jona akwai wani ɗayu wanda ba maganar ladan sallah 27 ba, a mala'iku 30 da wani abu kowa yana son ya rubuta, Allah ya ce ba za su iya ba, ladan ya fi ƙarfin su rubuta, sai dai a bar su, Allah zai ba su, Allah ne zai ba su, zai ba da ladan. Kaga wannan shine ƙofofin da ake wanda suka bi Allah suke gane waɗansu abubuwa a irin wayannan abubuwa. Kuma duk hadisin Annabi Muhammadu baka isa ka ce ma hadisin rauni, mu mun yadda Allah zai, kuma mun yadda Allah zai bayar. Domin law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa min rajul wahid minkum law sa'alani ko mas'alatan la adaitu kullu wahid mas'alatu. To irin wannan, saboda wanda suke kallon Allah madi, to shine suke samun damuwa. Amma in ka kalli Allah da girmansa, duk abin da Allah ka ce zai yi, zai yi. Amma in ka kalli shi kai a ce ɗan aljanna, talakan ɗan aljanna an ba shi faɗin aljanna sau 10, to faɗin aljanna sau 10, ɗan aljanna shine matsiyaci a cikin gidan aljanna. Ta ina za ka auna? Faɗin aljanna sau 10 shine wanda matalauci a aljanna. Faɗin duniya sau 10, I'm sorry. To irin wannan. Watar an ka tilkal askar, ka bar wannan al'askar ma al-fatihati, fatiha alama zakarta akan abin da ka ambata. Fatiha kuma ita kuma daban. Wayin kaddarta ala an tajal baina yawmi wa lailatin, idan zaka iya ka sanya tsakanin dare da rananka, ka gani? Wa turk anka tilkal askaru, ka bar wannan al-askar ma fatihati, fatiha binetul ismi wanda baka santa ba ita kuma. Wannan duk min fadalillahi ne. Amma idan zaka iya, ga yadda zaka yi wannan, ga salatul fati 200, ga subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar adal ma'alima min ma'alima zinat ma'alima 100, kai 100 ko a maratan wahidatan min haza. Wa in qadarta ala an taj'al baina yawmin wa laylatin, in zaka iya ka karanta tsakanin dare da rana min haza du'a, ya man azhar jamila wastar alqabiha wa lam yu'akhiz bi jarirati wa lam yahtiku sitra wa ya azim al-afwi wa ya hasan at-tajawuzi wa ya wasi al-maghfirati wa ya basil yadaini bi rahmati wa ya sami kullu jawa wa ya muntaha kullu shakwa ya karim as-safi wa ya azim al-manni wa ya muqil al-asrati ويا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتي نسألك الله تشغلنا بها لا الدنيا ولا بعذاب النار. Yace in zaka iya ka karanta 20 dare da rana, ka karanta goma goma. Shi kuma wannan ya mana azara abin da ya zo cikin Mustadrak, idan mutum ya karanta goma goma, in ya karanta ɗaya, Allah ya bashi ladan annabawa wanda suka isar da annabta 70. Ladan annabawa wanda suka isar da annabta mutane 70, ba annabi ba fa, a'a annabta. Ladan annabawa 70, ba annabi 70 ba, saboda gidadawan suna nan, in aka yi magana ba sa gane ta'adilu da afdalu, ba sa ganewa. Eh, ba sa gane ajaru, an ba da kaza, wannan min fadlillahi. Eh, ana bayarwa. To annabawa su 313, ai ana yin kyautan abin da aka ba su. Allah ke intaha. Wajala ka sanya ta mutafarriqatun aw majmu'atin, ka raba ko kayi a tare. Wa hadar qalbika inda tilawatul qadari ma tudiku, ka kalarto da zuciyanka lokacin da ka karanta abin da za ka iya. Fa innal hudur huwa ruhul amal, domin inda aka karanta abu, huluri shine ruhin aiki. Eh, huduri shine ruhin aiki. Ga yanayin hadisin yadda ya zo cikin Hakim. Walam ka sani anna haza du'a, wannan addu'a a tabihi Jibril ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Jibril ne zo masa da shi. Fa qala lahu, sai ya ce masa, ya rasulullah, ya manzo Allah, inni ataituka bi hadiyatin, na zo maka da wata kyauta. Fa qala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce masa, wa ma tilkal hadiyati, menene wannan hadiyar ya Jibril? Fa zakara lahu du'a, sai ya ambata wannan addu'an, Allahumma ya min azar jamila wa star qabiha wa lam yakaz bi jarirati wa lam yahtiku sitra wa yazim al-afwi wa yahsan at-tajawizi wa ya wasal maghfirati wa ya basu ladaini bir rahmati wa ya sami kull najawa wa ya mutaha kull shakwa wa ya karima safi wa ya zim al-manni wa ya muqil al-asrati wa ya mutadiya min yami qabla istiqaqa ya rabbi wa ya sayyidi wa ya maulaya wa ya gayata ragabati as'aluka alla tushghilati bala dunya wala bi azabin nari. Manzala sai ya gaya wa manzala haka. Fa zakara lahu hadha du'a fa qala lahu salla ma sa man qara hadha du'a, me ladan wanda ya karanta wannan addu'a? Fa qala lahu Jibril, sai Jibril ya ce wa manzo Allah, law ittamatil malaikatu samawati, da za ta ra mala'ikun sammai guda bakwai, ala an yasifu ma wasafu ila yawmin qiyamati, su siffanta yawan ladan ma wasifu, ba za su iya bai ila yawmin qiyamata zuwa ranar tashin kiyama. Wa kullu wahidin, kowanne ɗaya ya sifu ma la yasifu al-akhar, kowanne ya siffanta abin da ɗaya bai siffanta ba, fala qadiruna alaihi, ba za su iya ba. Wa min jumlati zalika, daga cikin jumlan wannan addu'an, annallaha ya qulu fihi, Ubangiji yana faɗa, atihi min sawabi, wanda ya karanta wannan salatin zan ba shi daga lada bi adadi ma halaktu, adadin abin da na halitta, fi sabi samawati, a samai guda bakwai, wa fil jannati wan nari, da aljanna da wuta, wa fil arshi wal kursi, da al'arshin Ubangiji da kursiyin Ubangiji. Wadal qadar al matari, zan ba shi yawan lada kamar yawan ƙwayan ruwa Na sama, wal bihar, da na rafi, wa da lahasa wa ramli, zan ba shi adadin ƙwayan ƙasa da tsakonkwani da yashi. Wannan Mustadrak haka ya rawaito. Wa min jumlatiha, wannan fadala ba shine mafi yawa izala ba ta nema. Eh, sai ta ce yayi yawa, shikenan toshe ta, sai a dakatar da ita. Wanda suka yi imani su shiga, sai aikin Allah ya musu. Eh, sai suka to nawa ne aikin? Ba haka abun kyautan Allah, ai duk mutum da ya sha numfashi a duniya bai san numfashi shi sunan ma suka zo a cikin mahaifiyarsu, a cikin mahaifiyarsu su nawa ne suka zo bai sani. Wa min jumlati aidan, daga cikin jumlan annallaha ta'ala, Ubangiji yudi hisabu jamil khalaiqi, Allah zai bashi ladan dukkan halitta. Wa min jumlatiha, daga cikin jumlan aidan annallaha ta'ala, Ubangiji yudi hisabu 70 nabiyan, ka gani za a bashi ladan annabawa 70, kullum balagu risalata, duk sun isar da annabta. Ba za a ba shi annabta ba fa, ladan annabawa, ladan annabawa 70 wanda suka isar, ila gairi zalika. Wa haza, wannan hadisin sahihun, hadisi ne ingantacce, sabitun tabbacece fi sahifat Amr bin Shu'aib, yana daga cikin riwayan Amr bin Shu'aib an abihi an jaddi an nabi sallallahu alaihi wasallam. Wajadduhu, kakansa ko shine Abdullahi bin Amr bin Asi, shine Abdullahi bin Amr bin Asi min akabir sahabati radiyallahu anhu, yana daga cikin manyan sahabbai. Sahahu Hakim, Imam Hakim ya inganta, wa qala, ya ce rawatu kullu madaniyun, mutanen Madina duk suka rawaito wannan hadisin. To ya zan ce wataruk anka jami'al askari, ka bar duk wani zikiri. Walau zakarta askarka allati tazkaru mi'ata alfi amin, da zaka ambaci, walau zakarta azkaraka, da zaka karanta zikiranka allati tazkaru, wanda kake yi, mi'atu alfi amin, shekara 100,000, min gairi salatul fati lima gudika, matukan ba salatul fatihi ba ne, lam taligu maratan wahidatan minha, bata kai ɗaya daga ciki ba. Fa fiha kifayat min jamil askari, ya mana azhar jamili ta ɗauki wannan duk wani zikirin ka kaga wancan afdalu, ai an ji wancan afdalu min istigraqi al-layli wan nahari fi zikrillah, istigraqi kal-layli wan nahari. Yanzu kaga wannan ya mana azara jamila, ita kuma guda ɗayanta ga abin da Allah yake bayarwa. Wannan da ita shehi ya koma ga Allah, shi Mala Ibrahim Musaddad, da ita ya koma ga Allah. Wannan zikirin da ya lizinta kenan daga salatul fatihi sai ya mana azara jamila. Wannan shine a ƙarshen rayuwarsa da shi ya koma ga Allah. Saboda haka kowa yana neman abin da zai amfana, wanda ya tsaya ya yi aikin, ba ma ba ka tsaya kai ta musu ba, ka zamo ƙaramin shaidan, kai ba ka yi ba, ba ka bar wasu sun yi ba. Kuma abin nan na Allah ne, ba kai za ka raba ba, Allah ke yi. A nan da mu tsaya, insha Allah da mu sake za mu shiga cikin sauran abubuwa kuma. Allah kawo mu nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulika wal khatim lima sabaq nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri min qidari lazim salatan taftaru lana biha warda wa tisran biha wa taqul biha.
Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal mawla wa ni'man nasir, wa la hawla wa la quwwata illa billahi سوانا فاتح. Ya Rasulullah. Allah.